Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa tare da mu. Hakika tana ƙasa tana dabo a dangane da maganganun da Rabi'u Daushe fito yayi, ake zargin cewa kamar da Dauda Kahutu Rarara yake, wanda hakan ya kai ya kawo wanda yanzu haka ake cece kuce a dangane da wannan magana. Yayin da ake ganin cewa kamar shi Rabi'u Daushen bai kamata ya fito ya waɗannan maganganu ba, sai kuma mutane suke ta faɗan maganganu akan shi ma Dauda Kahutu Rararan. Mutane suna cike da mamaki da kuma tunanin wajen ganin cewa ya aka yi alkadarin Dauda Kahutu Rararan ya karye duka haka. Hatta kai ta kawo ga waɗansu suna fitowa daga cikin ɓangaren masana'antar ta Kannywood suna yi mai maganganu irin wanda suke ganin sun dace da a yi mai. Wanda har ta kai ta kawo shi kuma ya rasa kalmar da zai kare kansa a cikin maganganun da ake yi. Mutane da dama suna tunani da kuma zargi akan cewa alkadarin Rarara ɗin haƙiƙa ya kai ƙasa, wanda yanzu haka ta kai ta kawo da ana samun irin su Rabi'u Daushen suna fitowa suna maganganu a kansa, kuma wanda ake tunanin kamar duk abubuwan da suke faɗa abin da yake a zuciyarsu ne, haka zalika na gaskiya ne, wanda hakan ya ba wa mutane dama wajen ganin cewa su ma sun fito sun faɗa albarkacin bakinsu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara danna mana subscribers. Hakika ta kai ta kawo ga Rabi'u Daushe ya buɗa wa mutane bakin magana akan Dauda Kahutu Rarara, wajen ganin cewa dama ya daɗe yana abin da ya ga dama a cikin industry ɗin, a cikin masana'antar tasu ta Kannywood, yana tsilla tsiyarsa, haka zalika babu wanda ya iya fitowa ya yi mai magana. Sai wannan karan Dauda Kahutu Rarara ɗin sai ya gamu da gaban, yayin da Rabi'u Daushen ya fito ya yi magana, haka zalika sai ya buɗe wa mutane bakin magana akan Dauda Kahutu Rarara ɗin. Mutane sun ɗau maganganu da dama kamar dama kaɗan suke jira a dangane da Dauda Kahutu Rarara ɗin, wajen ganin cewa suna bayyana wasu manufofi a dangane da Dauda Kahutu Rarara ɗin, kuma suna ganin cewa Dauda Kahutu Rararan yana masa shishigi da kuma shigar hanci da kudindini, wanda shi kuma Rabi'u Daushe abu ɗaya ne wanda ya mutane suke ganin bai dace ba wajen yadda ya yi wa Rarara gorin gari. Amma daga cikin mutanen da suke goyon bayan shi Rabi'u Daushe ɗin suke ganin cewa lallai haƙiƙa ya yi daidai, duba da cewa Rarara idan ya fito yakan gwada kan mutane wajen ganin cewa sun fito sun zaɓi abin da shi ra'ayinsa ya mai, wanda yake ganin cewa zai cika aljihu, wanda babu ruwansa da abin da zai faru da al'umma. Wanda mutane yanzu haka suka fara gano shi Dauda Kahutu Rarara ɗin wanda ake ganin alkadarinsa ya karye, duba da yadda mutane da dama suke tunanin cewa idan dai har Dauda Kahutu Rarara ya ɗau ɓangare guda ya nemi waƙar siyasa, hakika ɓangaren nan yakan iya samun nasara. Haka zalika yana tunani dama sosai wajen ganin cewa gwara ya zaɓi nan nan ɗin za a iya fi samun nasara. Yasa kuma a wannan lokaci mutane suka fara gano Dauda Kahutu Rararan, yayin da mutane kansu yake ta wayewa duba da irin tunkwal uwar dakan da aka karɓa a hannun shugaba Buhari, wanda kuma an san Dauda Kahutu Rarara shine ma'asasin zaɓen Muhammadu Buhari, wanda har ta kai ta kawo yanzu mutane sun gane kuskuren su, wanda sai kuma yanzu ya zo jihar ta Kano yana cewa ga wanda za a zaɓa, don Allah a rufa mai asiri a zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takararsa na gwamnan Kano, wanda kuma shi Dauda Kahutu Rararan bai tunanin abin da wannan magana za ta haifar mai ba. Wannan magana ta yi matuƙar ɗora mutane a wajen ganin cewa sun fito sun faɗi abin da yake bakin su, wanda har ta kai ta kawo shi Rabi'u Daushe ɗin ya fito yake maganganu da cewa ya tafi can garin su ya je ya iko, amma ba nan garin ba, duba da cewa garin Kano ba garinsa ba ne, mu nan ba zai mana iko ba da son iyawa. To wannan kenan, ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa shin mai Dauda Kahutu Rarara zai ce a dangane da wannan lamari ta maganar Rabi'u Daushen.